Ala Audu, dama gidanka zan je yanzu nan.
Ni ma gidan naka nan.
Na ji duk wani kuri da kake yi.
Ni ma na ji.
Wallahi hawani ya ka take yi ramata.
Abin da nake so in gaya maka. Kai wa ƴarka ce kai ta ƙara kula ɗana.
Ni nake da mace ko? To duk sanda na ga ɗanka ya zo ƙofar gidana za ka ɗauki mushensa. Ka ji dai abin da na gaya ma ko?
Ƴar kaɗan banza. Kaɗan banza. Me zai da ita?
To, bari ka ji. To, ni ne mai bayarwa ko?
Eh, kai ne.
To ba zan bayar ba. To, na dai gaya ma.
Bari in gaya maka.
Me za ka gaya mun?
Saƙo ne. Ka je ka gaya mata. A duk ran da na ƙara ganin ta ta kula ɗana, ka shirin zuwa ka ɗau mushenta. Mushenta za ka ɗauka.
Na dai shaida maka dai. Ka ji abin da na gaya ma.
Kai kai.
Allah wallahi ka ji abin da na gaya ma.
Wallahi na gaya maka.
Allah wallahi.
Wallahi na gaya maka.
Ko za mu abin nan ne ne?
To a gwada mana.
Allah wallahi tallahi. Kai kai. Ba kyau wallahi.
Sai dai ka zo ka ɗauka wata. Sai dai ka zo ka ɗauka wata.
Kai
wallahi ka kiyaye ni.
Wai yaushe za ki siya mun ankon antinan ne? Kin fa san saura kwana 6.
Ki bar ni da abin da yake damuna. Ji da abin da ke damuna.
Ke fa kika ce za ki yi mu.
Kuma yanzu na fasawa.
Yanzu shikenan sai na zama daban a cikin ƙawaye.
Ni da wannan surutun ma da kike ta yi, tashi kika ɗauki abin ɗiban ruwa kika je kika samu mura ruwa muka ɗora girki zai fi mana.
Ni gaskiya ai mu.
A haka zan yi miki ankon? Ina sa ki abu kina yi min gardama?
To na daina.
To in dai kin daina, tashi ki ɗauki abu ki je ki samo mana ruwa ki dawo. In kika dawo na baki kuɗi ki siya anko.
To inna.
Adama, wallahi ba ta sabu ba. Duk wanda ya taɓo ni wallahi ya taɓo masifa da bala'i a garin nan wallahi. Kina ina ne ne?
Kada kuke wannan hayaniya.
Sai ta saka ta mutumin mana.
Wani abu ne kuma faruwa?
Na je na masa kashedi na ƙarshe akan yaran sai fitar ka harkar ƴata. Idan ba haka ba duk abin da ya biyo baya wallahi tallahi shi ya siya.
Na goyi baya da haka.
Bara ki ji. Wallahi wannan shine magana na ƙarshe. Daga yau in na sake gani ki kin sake zama da yaran nan. Wallahi sai na ci mutunci cikin na ji baki da mutunci. Mara mutunci tunda baki san abin da yake ciwo ba.
Ko abin da ya faru ita ta janyo mana. Kakar ya sha sha sha.
Na je gaya mata. Gabara na shi.
Ni ma za ki je ki ƙarasa min da aiki na, ki je ki ɗebo min ruwa sha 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 wanda bata san ciwon kanta ba. Mara hankali.
Ƙawata, sai yanzu?
Allah na ɗan yi wani aiki ne a gida. Ai ya kamata.
Da ni ma kusa gama kika zo.
Sai mu tafi gida kenan.
Mu tafi gida.
Kin ji na faɗa miki wannan shine kasheji na na ƙarshe. Matakin da zai biyo baya shine matakin nan ɗauka.
Na goyi da bayan hakan malam. Ina bayan ka. Ni ma kuma shine sharaɗi na.
Barki jin gaya miki wallahi duk ran da aka ce min an gan shi da wannan yarinyar sai kuma ya yaba a ya zakinta.
A ranan nan ni ma zan sallawa ma duniya shi. Ya je can ya ƙarata ya abin da ya ga dama. Haka kurin ai yaro ba hankali ya rasa wacce zai nema a garin nan sai 'yar gidan maƙiyanmu. Duk matan da suke garin nan wallahi da sake, wallahi da sake tabɗi. Lallai ma kam.
Ya na ganka kai kaɗai haka? Me yake faruwa ne? Bismillah. Me yake faruwa ne?
Ilu, wato abin da yake faruwa, abubuwan duniya ne gabaki ɗaya sun ishe ni. Na rasa me yake min daɗi kwata-kwata.
Kamilu, kar ka ga laifin kowa ka zargi kanka. Kamilu, duk wanda ya bijirewa maganar iyayensa, lallai ba zai ga da kyau.
Haba Ilu, bai kamata ka gaya wannan kalmar. Kai da zaka ji wani ya faɗa min wannan kalmar, ai faɗa da kai. Amma kai kake jifa na da wannan kalmar, haba Ilu.
Haka ne Kamilu, ita gaskiya ɗaci ne da ita, amma dole sai na gaya maka. Dole ne sai na gaya maka, saboda hakan shine kaɗai zan nuna soyayya ta a gare ka in na gaya maka gaskiya. Bari fa ba shegiya bace da ubanta.
To shikenan, na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Amma fa waken nan yayi kyau.
Ah, wallahi fa aiki yayi kyau. Wallahi. Hinde? Ni fa sai yanzu wallahi nake ganin wannan abin da ya faru babu laifin ki a ciki.
Ni kaina haka na gani wallahi.
Ai ku ne baku fahimci haka ba, ni dama tuntuni na san da haka.
To Allah ya rufa asiri ya zaɓan mana abin da ya fi alkhairi.
Amin ƙawa, mu sha biki mu more mu sha kiɗa mu gwangwaje.
Zama yanayi jimiri haƙuri ake, akwai tsanani gaba idan an riƙe ba albishiri tsakani fari yake.
Aikin banza aikin Ke da kika san an yi kare ya ɗauka?
Habiba, me yasa kike irin haka? Kina ganin ita ta sauwaƙe wa kanta amma ke kin ki sauke ma kanki.
Ke kuma me naki a ciki? Ko gulma ne da kini bibi?
Gaba Kai manzali har kowa ya fake.
Gaya mata ne.
Ke yarinya dakata ki ji. Ni idan na rena kasuwa wallahi tallahi ko sautu bana bayarwa, ballantana na je na kafa hajata a cikinta.
Ƙarya kike yi wallahi, maƙaryaciyar banza maƙaryaciyar wofi. An dai ji kunya.
Ke yarinya, wallahi ki iya bakin ki.
Ke ki rabu da su. Dan Allah ki share su, ki ci gaba da aiki.
Kan ma ta rabu da mu.
Gaskiya ba rigima muka zo ba, aiki muka
Kan ma ta rabu da mu. Mu abin da Rigima.
Daga aiki da cikawa.
Ai abokina, shawara biyu ce. Ko dai ka rabu da ko dai ka haƙura da ita, ko kuma ka tsaya akan bakanka.
Wato ni ma na yi tunanin haka. Na rabu da ita. To amma sai na ga idan na rabu da yarinyar gaskiya ban mata adalci ba.
Eh, kuma ni ma na yi tunanin hakan. Idan ka rabu da ita kar ta zo ta shiga cikin wani halin kuma.
Shi ne. To kai ma ka goyi bayan in ci gaba da mu'amala da ita kenan?
Eh mana, idan dai har hakan yana nufin zai kawo maslaha tsakanin iyayenku, ai sai ka ci gaba da mu'amalarka da ita kawai.
Kin ji abin da yake cikin raina, kuma da shi zan tafi babu gudu babu ja da baya.
Haka ne, ni ma abin da yake cikin raina kenan, kuma ina tare da kai a koda yaushe.
In dai mun tafi da shi a haka, za mu kai ga gaci, ko ba yanzu ba.
To, Allah ya sa.
Amin. Wai a ina muka kwana ne a cikin maganar mu?
A inda muka kwana mana.
Inda muka kwana kamar ya?
Kai ai ka fi ni sanin mana.
A ni ban sani ba, kin ga dan Allah dan Allah. Me ne wani na wani dariya? Kike yin mana.
Kai. Ya zai gani haka?
Baba.
Uban waye baka izini ka zo ƙofar gidan nan?
A baba.
Ke shiga ciki.
A'a. A'a. Barka ce.
Ke, me haka ne? Wai me yake faruwa ne? Ba da ke nake ba, ina magana kin mun shiru?
Ina.
Baba ka tsaya ka fahimta dan Allah.
Za ka saurari abin da zan gaya ma ko ni zan saurari abin da za ka faɗa? To bari ka ji in gaya ma, daga yau Kan na sake ganin ka zo ƙofar gidan nan da sunan wani ka tsaya da 'yata da wani.
Baba, dan Allah ka.
Ba za ka tafi ba na ce? Ba za ka tafi ba? Ka ɗan mara kunyan yaro? Bari kuma Allah. Ka ɗan iskan yaro kai. Mara mutunci. Dan ci kwal ubanka tukunan ga ɗan iskan da ya sake turo ka ƙofar gidan nan. Matsiyaci ko ɗan matsiyata. Ka ci kwal ubanka. Ke kuma za ki.
Ikon Allah, ku ji min yarinya fa, ina ta magana ta ki magana.
Tana ina ta shige ne?
Tana ɗaki.
Buɗe ƙofar na ce da ke. Zan ci mutuncinki.
Malam, wai me yake faruwa ne?
Can daga ta da wannan shashashan yaron wai tana tsaye ɗan gidan wancan banzan mutumin?
Wai kana nufin dama yaron nan ne ya sallama da ita?
Shi ya sallama da ita mana. To wallahi ba ta sauko ba. Ba za a mai da ni mutumin banza a cikin garin nan ba.
Ai ni ban sani ba. Kawai zuwa aka yi aka ce min ana sallama da ita. Ni na ɗauka ma Ahmadu ne.
To ba shi ba ne. Wallahi za ki ganta za mu yi da ke.
Ai ko ba za ta saku ba, bindiga a ruwa. Dole ne ta gane kuskurenta.
Ba zuba mu.
Ke, ki buɗe ƙofar nan fa. Ba za ki buɗe ƙofar nan ba?
Ba za ki buɗe ba? Za ki gaya mutanen garin ku, za ki ganta za mu yi da ke. Allah.
Lalle yarinyar nan ba ta jin magana. Lalle ko yanzu za ki gane cewa
Za ta gane me?
Kuskurenta. Dan za ta ga ba daidai ba a tare da ni wallahi.
Lallai hinda wuyanki yayi kauri wallahi.
Usman, kana ji na? Wallahi ni ne Kamilu, haƙura zan da yarinya. Ga 'yan mata nan birjik, sai ka zaɓi wanda kake so.
To ai kuma ni idan ni ne shi ko ba zan haƙura ba. Hakan zan ta yi har sai haƙata ta cimma ruwa, sai burina ya cika a kanta.
Ai ko da ka haɗu da wahala wallahi, baƙa ƙirin.
Wahala kuma? Wace irin wahala? Daga yin ƙoƙarin ya je ya taimake ta, ai idan ya haka tamkar jihadi yayi.
Kai kai kai. To dama ina jin ka kake daɗa ingiza shi. Wallahi kai shi za ka yi ka baro shi.
Ai babu wani zancen ina ingiza shi ko in kai shi in baro shi. Ina zan kai shi in baro shi? Ai babu inda zan kai shi, gaskiya ce dai kawai. Gara ya lallaɓa ya aure ta, duk menene a ciki.
Allah ya ba da sa'a. Abin da zan iya cewa kenan.
To kaga yanzu duk ba ma wannan ba, ina alƙawarin mu da kai ke?
Kai fa dama ba a taɓa kayan ka a zauna ƙalau.
Au, dariya ma kake yi? Wanne irin kuma ba a taɓa kayana a zauna ƙalau? Ai gaskiya ce. Kullum haka kake cewa, idan ne magana sai ka ce ai kana sane kana sane. Ai biya ki ƙarewa.
Ina sane, ba fa ce maka ne na manta ba. Ina sane da alƙawarin da kuma zan cika.
Alƙawari ne fa, ka san dai muhimmancin alƙawari.
Na sani. Ka ƙara min lokaci, ina sane.
Shikenan, Allah ya kai mu.
Amin.
Na'am.
Ina kwa tunanin auren Hinde da Kamilu kwani kam zai yiwu?
Ai kuwa al'amuran nan nasu ba mai yiwuwa ba ne ba. Saboda kin ga kuwa tsakanin iyayensu ma su karan kansu ba ƙaunar junansu suke yi ba.
To ni ma abin da na gani kenan. Su ko sai soyayyarsu suke, ba abin da ya dame su. Mahaukata ba su san me zai je ya dawo ba.
Taurin kai ne kawai irin nasu, saboda kin ga al'amuran nasu ma da taurin kai a ciki, ba mai yiwuwa ba ne ba, su karan kansu ma sun san ba zai yiwu ba.
To amma ku ta soyayya haka kuma ku kun san wannan lamari bai zama lalle ya ɗaure ba. To kin san me za a yi? Zuwa za mu yi mu ba Hinda shawara. Mu ba ta shawara.
Shawara?
Yi mana.
Lallai. Ai ku sai da ke ki ba ta shawara. Ni dai nawa ido ne kawai. Saboda kun fi kusa. Bare ma kin ga ba shegiya bace ba, dama tana da uba.
Shikenan dai, tunda haka kika ce. Sai mu yi mata addu'a Allah ya rufa asiri ya zaɓan masa abin da ya fi alheri.
Amin dai.
Mu yi mu kai wannan. Rana yi take ta yi wallahi.
Ya kamata.
Kan zafi ƙuna take, gaba biyu ta kai manzali har kowa ya fake. Dama ai sauƙi yayyafi mai zuciya ta jike. Rana ta yi zafi inuwa kuna babu mafaki. Wuta biyu.
Yana ya gaji fuskar ka bucu bucu haka ba bakin gani. Ranka ya ɓaci, me ya faru? Wayan tambaye ka do Allah da Allah. Ina ka nufa yanzu?
Zan bi duniya ne baba. Babana ne ya kore ni.
Wace da kai duniya ta zama uwa? Ka ce wani uwa duniya. Billahi zai tattara ka za ta watsar da kai. Ba inda ya dace da kai irin gidan. Yanzu ka kamo hanya ka taho rai a ɓaci. Ko? Babu ban san ga min me ya faru, me ya faru, me kai masa?
Dalilin da ya sa
Ka san inda dare ya maka, kuma kada ka kuskura da ƙara ganin ƙafarka a cikin gidana.
Kai tun da burinka kaga ka ɓata mun, to ka kwashi kayanka ka je. Ka je ga duniya nan ai da faɗi. Kwashi kayanka.
Dan Allah in naki haƙuri kakki mabaki.
Rufe min baki. Wani kar a mai baki. Kwashi kayanka ai duniya da faɗi ko?
Ban haifi ɗan da zan sa doka a gidana kuma ya ci gaba da zama a inuwata ba, baka isa ba.
Tun da burinka ka bakanta min, to wallahi kai ma ranka sai yayi baki. Ɗauki. Ba na son ganin ka a idona ma. Za ka bar gidan nan ko ba za ka bari ba ne? Mara mutunci, ana yi maka faɗa ba ka jin abin da ake faɗa. Ko kunya baya ji. Malam, wannan wani irin yaro ne?
Zama yanayi jimiri haƙuri ake, akwai tsanani gaba idan an riƙe ba albishiri
Ka tafi.
Kai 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 kai.
tsakani gora fari yake.
Yanzu Malam Audu da hankalinsa da tunaninsa aka yi wannan harka. Eh? Shin wai ba ɗan uwansa ba ne? Eh? Shin ko da yanzu inda uban yari na ma bai da rai, shi ba mai ɗaukar yariyar nan bai ya aure da ita? Eh? Balle abu kuma dangantaka haɗin zumunci? Ha, amma abin da bai mun daɗi. Wai yanzu da ka ɗauko kayan ka taho, yana ina ka ɗauko kayan ka taho?
Yana gida.
Yana gida? Zo mu je. Mu je.